Bismillahir Rahmanir Rahim. Haramtacciyar soyayya kashi na 13. Ta ji jiki sosai a ranar a hannun Sagir, ta ci kukan zafin ƙirjinta har ta gaji. Sai da ya ji shi ya samu natsuwa, ba wai don ya samu abin da yake so ba, amma still ya ji daɗi har cikin ran shi. Yana kwance a kan ƙirjinta, ya yi filo da su, ta fara tura shi tare da cewa, "Ni dai ka ɗaga ni, zan tafi ɗakina." Ya murgina gefe yana ajiyar zuciya irin ta samun natsuwar nan. "Ki kwana a nan, baby, kin ji?" Ta ce, "Ba zan kwanan ba, haka kawai ka kashe ni, ni ba ruwana da kai. Kalli yadda ka sa nan ɗina na min zafi." Cikin murmushin nishaɗin da yake ciki ya ce, "Pretty, dan ɗan wannan wasan kike maraki haka? Da na yi mai gaba ɗaya fa." Cikin harara ta ce, "Ni kuma sai in tsaya ko? Allah ba zan kuma zuwa kusa da kai ba, tunda baka tausayi na. Haka ne son? A yi ta baka wahala?" Yadda take magana kawai take yi. Yana kallon ta cikin burgewa. Komai ta yi burge shi take yi. Yana dariya tare da cewa, "Sorry my happiness. Zo mu ga ina ne ke miki zafin." Ta yi saurin jin yin baya tare da miƙewa. Ya ce, "Ina za ki je?" "Ɗaki na zan tafi," ta faɗa tare da zumburo baki. Ya tashi zaune tare da nuna mata time, kusan ƙarfe 2, ya ce, "Dare fa yayi, ki zo ki kwanta abinki, ba zan kuma ba, I promise." Ta ce, "Ni dai ka bar ni in tafi." Ya miƙa hannu ya janyo ta tare da nuna mata gadon, ya ce, "Ki kwanta, ko in yi abin da kike tsoron." Cikin ɗaure fuska. Ba ta da zaɓi, kawai ta mayar da kayanta har after dress ɗin, sannan ta raɓe gefe. Duk yana kallon ta cikin nishaɗi ya ce, "Ko za ki taya ni wanka?" Cikin sauri ta ce, "A'a, ba zan yi wanka ba." Ya murmushi ya miƙe tare da faɗawa bathroom don ya zama mai dole ya yi wankan. Ita dai a rakuɓe take har yanzu, bata ji za ta iya sakin jiki da shi ba. Har ya fito ya goge jikin shi tare da shafa turaruka. Sannan ya hawo kan gadon, duk tana kallon shi ta wutsiyar idonta. Sai da ya kwanta ya ɗan yi nesa da ita tare da juya mata baya, sannan hankalinta ya kwanta. Sai da ta ga alamar ya yi bacci, ta samu ta sulale ta koma ɗakinta. Tana shiga sai da ta yi wanka, ta gasa jikinta da kyau tare da jajantawa kanta. Idan wannan ne na aura, gaskiya sai na gudu na bar ladana. Duk jikinta ya yi tsami tsabar tumurmusar da ya yi mata yau. Ga jikinta, ƙirjinta sun yi wani irin ja tsabar matsa, kan kuwa sai zuki yake yi. Ta dai samu ta rintsa cike da tsamin jiki. Washe gari gidan haka ya cika da jama'a a saboda shirye-shiryen Mother's Day da za a yi. Duk su Ummi suna gidan. Alhaji Mu'azzam ba ƙaramin ƙoƙari yayi ba dan shi ya haɗa masa gida na gani na faɗa. Minal kuwa tun tana ɗari-ɗari da Yusuf har dai ta saki jiki suna shan soyayyar su. Sai yau ne Sagir ya lura da yanayin yadda abokin nashi ke zuwa gidan ba tare da ya damu da su haɗu ba. Ya ce, "Ni ban gane maka ba dude. Na me fa? Kai da Little ko dai?" Ya ce, "Yes, she is now my bride to be." Cikin murmushin jin daɗi ya ce, "Ashe za ka fara ban girma don na zama illo yanzu." Ya ce, "Ba fa zan yi kunyar ka ba malam, don haka ka bar ni in shana." Cikin zolayar su ta abokai suke ta hirarsu har suka gangaro kan zancen shirye-shirye. Gaba ɗaya Safina jikinta a sanye yake, duk jinta take yi sai a hankali. Gashi tana gani da gaske ne dai auren nashi, gaba ɗaya kishi da kuma damuwa sun haɗu sun sa mata mugun zazzaɓi. Har sai da sa Anti Zaliya da suka zo suka kira dakto ya duba ta, ya ce akwai damuwa a tare da ita. Ta sa makanta tunani wanda ya sanadin janyo jininta ya mugun hawa. Hankalin Hajiya Mama da Ummi ya tashi sosai. Sauran 'yan uwan da ke gidan suka fara tsegumi, kila ko ciki ne. Anti Zaliya ma duk tunaninta yana ga Safina ciki ne da ita. Amma ganin ta tashi da zancen wata na period, sai jikinta ya sanyi. Gaba ɗaya cikin kwana 2n da aka ɗauka ana shirye-shirye, hankalin su Ummi yana ga Safina, gaba ɗaya ta fita hayyacinta. Shi kanshi Sagir bai kuma samun damar kasancewa da ita ba, saboda ko ya shigo jama'a ko ta ina cikin gidan, haka yake daurewa ya koma shi ma. Duk ya firgice rashin ganinta da bai yi ba, rabon shi da ita tun ranar da ta lasa mai zuma a baki. Gashi yana son ganin ta ba hali. Wasa-wasa har sai da aka dangana da asibiti, da hankalinsu ya tashi. A lokacin suka fahimci irin rayuwar rashin kula da take fuskanta a gidan auren nata. Hajiya Mama sai sababi take zabgawa tare da cewa Ummi, "Ni na rasa irin kawaicinki wallahi. Duba kina ji kina gani ya ba da ita ga abokin shi. Duba yarinya lafiyayya, miji ya ajiye ta kamar hoto." Ita dai Ummi ba ta da ta cewa, gashi kuma Abu baya gari. Sai da Anti Zaliya ta kira shi take mai bayani, don gaskiya tana jin jiki sosai. Shi ma ran shi ya soso, amma ya ce su bari ya dawo kafin ya san abin yi. Hankalin Alhaji Mu'azzam ya tashi sosai ganin halin da ya jefa 'yar mutane sanadin gudun ɓacin ran Sagir. Don haka dole ya nema mafita, tun da gashi shi zai yi aure, dole a san abin yi a kai. Duk ya rasa ta ina zai ɓullo wa lamarin.
A washe gari ne ɗaurin auren Sagir da Humaida. Gashi su suna asibiti, Safina jikin da sauƙi dai. Amma burin ta yanzu bai fita ga Sagir ba, don kusan kwana 3 bata sa shi a ido ba. Shi kuma duk inda tashin hankali yake ya gama shigar shi, to ina ta je? A jikin shi yake jin ba lafiya. Ba halin ya tambaya, wa ma zai tambaya? Ganin ba sarki sai Allah, ya ta maza ya kira Minal ya ce mata, ita antunku ne, ina antunku ne wai? Ta ce, wace a ciki? Safina, ai tana asibiti. Cikin zaro ido ya ce, yaushe? Ta yi mai bayani cikin tashin hankali. Ya bar gidan zuwa asibiti. Ko da ya isa ya samu Abu, wanda sai a yau ne ya fara ganin ma mahaifin na Safina, duk ran shi ya ɓaci. Ko da Sagir ya je ya samu duk sun yi shiru suna saurara sababin Hajiya Mama. Gaba ɗaya ta rufe ido ta ce ma Abu, wallahi ita ma tana da haƙƙi akan Safina, don haka ba za ta koma wannan gidan ba, daga nan sai gida. Yarinya da ƙuruce ta da komai a jingine ta, to ba za ta taɓa ba. Yana shiga abin da ya tarar kenan, ai sai hankalin shi ya kuma tashi. Ya san baya son aurenta da uncle, amma baya son a nisanta ta da shi. Ya fi son ya riƙa ganin ta a kusa da shi. Ko da ya gaishe su duk ransa a ɓace yake, sai Ummi ce ta yi ƙarfin halin yi ma Abba bayanin Sagir, shi ma ya ji daɗin lamarin dan ya san komai. Ya ce su bari ya je ya ga Alhajin. Bayan fitar shi Ummi ma ta fita. Hajiya Mama ta ce, bari in biki mu yi sallar tun daga Sagir ko? Hakan ya mar Sagir daɗi. Cikin sassarfa ya ƙarasa bakin ƙofar, ya rufe bakin ya isa ya rufe kafin ya isa wurinta. Ita ma tun da ya shigo ta samu kanta da jin daɗi sosai. Yana ƙarasowa ya ɗaga ta zaune tare da cewa, "Why Pretty, baki da lafiya har kwana 3 a ce ban sani ba, kuma muna gida ɗaya? Kin sani ba zan iya shigowa neman ki ba, akwai mutane, but at least kya neme ni, kin san zan damu." Cikin jin daɗin ganin shi tace, na ji sauƙi sosai. Ya ce, "No, gaskiya I'm not happy. Pretty, me ke damun ki ne? Har da kwanciya?" Sai hawaye cikin sauri ya ce, "No please, kin ga, ki yi shiru, na san me damuwar, aure ne ko? Na fasa, kin ji, ki yi haƙuri, yanzu mu nemi mafita. Pretty, I need you. Ke nake son ki zama matana, ke ce nake farin cikin kasancewa da ita. Ni gaskiya na gaji, wallahi na gaji Pretty." Ya faɗa cikin tsananin damuwa. Ki bari ni in fito in faɗa masu ke nake so. Ba na son auren Humaida, ni ke kawai nake mura. Cikin girgiza kai ta ce, "No Sagir, kar ka yi haka, kaga iyayenmu duk suna farin ciki da ganin aurenka. Idan ka ce ka fasa, kake so a ɗauki iyayenmu? Kana ƙananan mutane?" Ya ce, ya kike so in yi yanzu? Ni ba na son ta, ke nake so. Safina, ke ce farin ciki na, ba zan iya rayuwa da kowace mace ba. Duk matar da na aura zan cutar da ita ne kawai, ba zan iya bata kulawa ba, ke ce kawai nake burin kasancewa da ita. Idan ba zan same ki ba a matsayin matar aure na, gaskiya ba zan auri kowace mace ba. Safina, I love you, I love you so much. Ba gaskiya, gaskiya ba zan auri kowace mace ba. I want you to be mine only. Please help me. Cikin karyewar zuciya ta ce, ya kake so in yi Sagir? Kana tunanin ni ma ina farin ciki ne da wannan abubuwan da yake faruwa da mu? I don't like all this Sagir. Kai nake so in rayu da kai. Kai ne zaɓi na. Ta ƙarasa cikin kuka, jikin shi na rawa. Ya rungume ta cikin ƙirjin shi yana ɗan buga bayanta. Ki yi shiru haka, kukan ki ba abin da yake ƙara min sai na tsananin tashin hankali. Ta fara share hawayenta yana ƙara taya ta tare da kallon fuskarta. Pretty, kin ga yadda kika ɗan faɗa wa? Ya faɗa yana mai kallon jikinta. Kin ga har wannan ɗina ma sun ragu. Ya faɗa yana ƙoƙarin taɓa ta buge hannun shi da sauri. Cikin tsokana ya ce, oh, na manta, suna zafi ko? Cikin harara wasa ta ce, ni dai ka matsa kar Ummi ta su shigo. Ya ce, ni ina so yanzu kowa ma ya san ina son ki. Ya faɗa yana ƙoƙarin kisan bakinta da sauri ta matsa baya tare da cewa, me haka? Sai wani ya shigo? I don't care. Baby, yau fa kwana 3 rabon da in sa ki a idona, bare kuma in ganki a jikina. Na yi missing ɗumin jikinki da kuma laushin fatarki. Yana ƙoƙarin lalubar ta aka turo ƙofar cikin wayan cewa ya miƙe tsaye tare da yi musu sannu da dawowa. Hajiya Mama ta ce, yanzu ma za su bata sallama, amma gidana zan tafi da ita. Ba za ta koma gidan kawunka ba, duk da ya yi mana komai ya kula da kai, ba zai hana ita kuma mu bar mu karɓar mata haƙƙinta ba. Don haka ana sallamar mu zan wuce da ita. Ummi dai ta yi shiru ba ta da ta cewa dan ta san halin yayar tasu. Sagir dai bai ce komai ba, yana tunanin yadda abubuwan za su kwaɓe gaba ɗaya. Abba na fita da gidan Alhaji Mu'azzam ya wuce. Alhajin bai ji daɗin yadda ya taso da kanshi ya zo ba, dama yana shirin ya je ya same shi yanzu don su san abin yi a kai. Sun zauna a sitirin ya fara ba Abba haƙuri. Alhaji Hashim, ka yi haƙuri. Ina so dama yanzu in same ka ne don mu san yadda za mu ɓullo ma lamarin. Cikin yanayin sanyin jiki Abba ya ce, wato ka san lamarin mata ne sai a hankali. Amma a gaskiya raina ya ɓaci. Da farko amma ganin Sagir da kuma bayanin da suka yi min ya sa na ji zuciyata ta yi sanyi. Na san shi ne yaron da ka nema wa auren Safina. Ka san matsalar ko mahaifiyar yarinyar ba ta da labarin waye na aura wa Safina saboda kawaici irin nata. Har yau bata damu.
Ta sani ba. Amma matsalar na ga yayarta, don yanzu ta nace ita a raba auren saboda yarinyar tana cikin damuwa. Alhaji Ma'azin ya ajiyar zuciya tare da cewa, "Alhaji Hashim, gaskiya ban ga laifinsu ba, dan ni kaina na san ba mu yi ma yaran adalci ba. Yanzu dai ni na yanke shawarar zan kira yaron in faɗa mai gaskiya, in ya so sai ya rubuta mata takardar ta kawai. Kar mu ɗauki alhakinta da yawa." Abba ya ce, "Alhaji Mu'azzam, ba zan ce komai ba, dan Safina ‘yarka ce, kana da damar da zaka yanke duk hukuncin da kaga ya dace, don haka na baka wuƙa da nama." Cikin girma da mutunta juna suka rabu. Hajiya Mama kam sai da ta kasa ta tsare. Aka yi sallama ta ce Sagir ya kai su gidanta da Safinar, kuma tana so ya je ya kawo mata kayan sawa. Ba shi da zaɓi, dole hakan ya yi, don ya kula matar akwai mita, saɓanin Ummi da akwai haƙuri, har cikin zuciyar shi yana son matar. Sai da ya ajiye su sannan ya kama hanyar gida, yana direbin wayar shi ta yi ƙara, ganin namba ɗin da ke kiran shi yasa ya yi sauri. Dan shi tun da aka yi zancen auren su bai yarda sun haɗu ba. Ganin ba ta da niyyar haƙura yasa ya ɗauki kiran, yana ɗagawa ya ce, "Hello." Cikin shashsheka kuka ta ce, "Sagir, dan Allah ka faɗa min ba gaskiya bane ba, please." Cikin dakewa ya ce, "What? Wai da gaske kana da wata matar?" Cikin rashin kula ya ce, "I don't understand you. Sagir, dan Allah ne da ka faɗa min." Ganin ba zai fahimce ta ba yasa ya kashe wayar tare da juya kan motar zuwa gidansu. Kusan in ce tun da aka yi zancen auren bai je ba komai sai dai Yusuf. Yana isa ya ce ta fito, yana waje. Cikin kuka ta fito, tana isowa ta fara maimaita mai tambayar. Ya ce, "Humaida, please ki min bayani yadda zan gane, okay?" "Sagir, dama kana da wata matan ne? Shine dalilin rashin kulawar? Ka san kana son matarka, me dalilin ka na yarda da aure na kuma kana min wulakanci? Me laifi na, Sagir? Just because I love you? Sagir, na so ka, amma ka sani ina da tsananin kishi. A ce har gobe auren mu, amma ko dan shawarar da angon amarya suke yi ni ban samu ba, komai sai dai Yusuf yayi. Haba Sagir, idan na aure ka ribar me zan ci a ciki? A yanzu ka wulaƙanta ni. Bare kuma na kai kaina." Ta fara share hawayenta tare da cewa, "Ya isa haka, na haƙura da kai. Dama iyayena ba sa so, gudun ɓacin raina suka bi. Don haka ka sa a zo a kwashe maka kayanka. Thank you for everything, bye." Ta juya ciki da gudu. Shi gaba ɗaya he is speechless. Aure? Me? Wife? Ganin abin da bai da amsa kawai ya faɗa mota ya gidan su Yusuf direct. Yusuf ya yi shiru bai ce komai ba. Can da ya ce, "Dude, ni ta fara yi ma wannan maganar. Na faɗa mata ni ban san da kowane zance ba. In fact, ba gaskiya ba ne ba. Amma ta ƙi saurare na. Amma dai yanzu ya kamata ka sanar da manya ko kafin gobe." Cikin ajiyar zuciya ce, "Dude, that is better for me. I don't care. Ka san ba wai ina son ta bane ba, don haka left for her. Ni na tafi, sai da safe." Ya juya ba tare da ya kuma sauraron shi ba. Cike da mamaki Yusuf yake kallon shi har ya wuce. A ce har gobe aurenka, a ce an fasa, amma baka damu ba. What was he thinking? Yana isa gidan uncle ɗin shi ya samu suna tattaunawa da Aunty Nina. Duk hankalin su. What was he thinking? Yana isa gidan uncle ɗin shi ya samu suna tattaunawa da Aunty Nina. Duk hankalinsa a tashe. Yana ganin shi ya ce, "Son, come here." Jikin shi ya yi sanyi, cikin sanyin jiki ya ƙaraso cikin falon. Ya zauna tare da gaishe su. Cikin sanyin jiki Alhaji ya kira shi. Sagir sai da ya ɗaga kai ya kalle shi don ya san da wuya ya kira shi irin haka. Ya ma kasa amsawa, ya kuma cewa, "Son, please forgive me." Ya ce, "Uncle, me ya faru?" Ya ce, "Son, na yi ma laifi mai girma. Na yi kuskure wanda ba zan taɓa yafe ma ba. Yafe ma kaina ba. Sanadin kuskuren da na yi ya janyo fasawar aurenka. Please forgive me." Ya ce, "No uncle, ba laifinka bane ba. Umaida ta samu taɓin ƙwaƙwalwa ne. Ta kira ni tana min zancen wai ina da wata mata. Bla bla dai ga yana. Ni ban fahimce ta ba ma. Don haka kar ka ɗora ma kanka laifin komai. Da gaske take yi Sagir, kana da wata mata." Cikin rashin yarda ce, "Ban gane ba uncle. Mata kuma? Yaushe na yi aure? Mutum na aure ba tare da ya sani ba?" Ya ce, "I, ni na ɗaura maka aure ba tare da ka sani ba." Cikin zabura da tsoro ya miƙe tsabar kaɗuwa ya ce, "Aure? Mata? Ni?" Cikin girgiza kai ya ce, "No, it can't be true. Uncle, ba na son ta, ba zan zauna da ita ba, ko wace ce." Cikin sanyin jiki uncle ya ce, "Relax, son." Gabaki ɗaya ya ƙi ya saurari uncle, sa kai kawai yayi har Aunty Nina na kiran shi, ya ƙi ya saurare ta. Cikin fushi ya fice a gidan. Alhaji ya shiru ya ma rasa tunanin da zai yi. Cikin natsuwa Aunty Nina ta ce, "'Ya'ya, yaya, wai ina matar tashi take? Kuma a ɗaura aure ni kaina ina nan banda labari." Cikin sanyin jiki ya ce, "Khadija, ki bari kawai. Na yi ne don na ga bai da niyyar yin aure, kuma sai bayan na yi na fara da na sanin yin hakan." Ta yi ajiyar zuciya.
Ta ce, "Ina matar take? Wace ce ita?" Ya ce, "Safina ce matar tashi." Sai da ta kusa faɗuwa daga kan kujerar da take kai, ta ce, "Safina? Matarka?" "Ba matata ba ce, matar Sagir ce. Shi na ɗaura wa aure da ita, ba da ni aka ɗaura ba." Cikin kaɗuwa ta ce, "Yaya? Ni fa ban fahimta ba." Cikin rashin kuzari ya mata bayanin komai, yanda ya nemi alfarmar aura wa Sagir da Safina, duk jikinta ya yi sanyi ita ma. Ta ji mugun tausayin Safina yadda ta zauna ba tare da kulawar mijinta ba a gidan. Gaskiya ba a kyauta ma yarinyar ba, kuma ba ta taɓa koda complain ba. Yana fita direct gurin Yusuf ya koma cikin tsananin tashin hankali. Shi kan shi ganin yanayin da abokin nashi ya shiga ya firgita shi. Cikin tsananin tashin hankali yake mai bayanin da uncle ɗin ya mai, shi kan shi ya kaɗu. Ya ce, "Yanzu ina matar take?" Cikin ɓacin ya ce, "I don't know. I don't want to know where the hell she is." Ya ce, "Relax Dude, ka ba a hankali, kar kai abin da zai zo ya dame ka daga baya." Cikin rashin kuzari ya ce, "Ba zan koma gidan ba ma, ba sai in ga wanda zai zauna da matar ba." Cikin kaduwa Yusuf ya ce, "Me ya kake nufi, Sagir? Kana nufin sakayar da zaka yi ma uncle kenan? Duk ƙoƙarin da ya yi da kai a rayuwa, ka duba duk dukiyar da iyayenka suka tara ma, bai damu da ita ba. Duk hidimar da ya maka yayi ne a cikin jikin shi. Don haka ka yi tunanin abin da ya dace, please." Ya ce, "I need some space. Dole in yi tunani a kai." Ya ce, "Okay, don Allah ka yi tunani da kyau. Don't do anything stupid, friend." Ya ce, "Thanks, friend." Suna rabuwa gidan shi ya wuce direct. Bathroom ya wuce ya sakar ma kan shi ruwa. Sai da ya ɗan ji natsuwa kafin ya fito. Ba abin da yake tunani sai Safina. Yanzu zancen auren shi ya ja mata ciwo, bare ta ji yana da wata matar. Gaskiya dole ya je ya samu uncle. Shi zai saki matar, ba zai zauna da ita ba. In fact, bai ko son ganin ta. Shi in ba Safina ba, wallahi sai dai ya mutu gauro. Ita ce kawai daidai shi, ita ce zaɓin shi, muradin shi, burin ran shi, kuma farin cikin zuciyar shi. Ita take da abin da yake burge shi a jikin mace, yana son ta. He is deeply, madly in love with her. In fact, with her everything. Duk ya rasa kuzari. Gaskiya yana so ya yi ma uncle biyayya, amma a kan Safina, let the worst happen. He don't bloody care. Wayar shi ya ɗauka ya fara dialing number ta, tana kwance a ɗakin Hajiya Mama. Ita ma shi take tunani, ta san gobe yanzu yana tare da matar shi zai manta da ita. Gashi ya koya mata soyayyar shi mai shiga zuciya da ruhi. Ita kanta ta yi kewar wasan da yake yi da ita. Duk da tana jin jiki, amma ta sani she also need him. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni ma mu yi ba nake.